سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها وعند افتراق.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zida Sunna TV. Muna roƙon da ka danna mana subscribe idan ka manta baka danna ba, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya isar muku. Sannan muna roƙon da ka danna mana like idan wannan karatu ya burge ka. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da shirinmu kai tsaye. Fatan za mu yi saurare lafiya.
To akan ita habban, wasu kuma bincike aka yi man habban tana da tasiri akan magani. Duk mutumin da yake samun man habbatu sauda cokali ɗaya ya zuba a cikin ruwan zafi, ya kawo madara ya sa ya sha, yana masa maganin ciwon zuciya, yana masa maganin hawan jini, yana masa maganin ciwon mara, yana masa maganin ɗaukewar sha'awa, sannan kuma yana ƙara masa lafiya a jiki. In kuma mutum ya ɗauki man habba shi kaɗai ya sha sau uku a wuni, suka ce ko da lafiyanka ƙalau, duk cutar da take damunka a jiki, Allah yana ba ta nasara, tana baka magani da kariya, saboda faɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa waraka ce ga kowace cuta banda mutuwa da tsufa. Shi sa ma aka ce mutum zai iya shanta a matsayin rigakafi, aka ce sosai ma. Da safe ka sha cokali ɗaya, ka ɗauki zuma cokali ɗaya ka sha, da yamma ka sha cokali ɗaya, ka ɗauki zuma cokali ɗaya ka sha. To aka ce mai diabetes ya zai yi? Aka ce shi ma in yana shan cokali ɗaya, da diabetes ɗin da hawan jinin a tsakanin wata zuwa sati 3 da ikon Allah yake samun sauƙi in zai bi ƙa'ida. Da ita kuma Elizabeth Ranta ba musulma ba ce, ita kuma da ta zauna ta yi bincike, suka ɗauki man da tsaban suka shiga cikin ɗakin bincike na kimiyya, da suka gano fa'idar da yake ciki, sai ta fito sai ta wurga a kan yanar gizo, sai ta ce black seed oil cure for HIV. Ta ce man habbatu sauda yana warkar da cutar HIV. Mun taɓa hira da wani ya yi mamaki, sai aka ce to ai ta sa wannan maganar ma sama da shekara tun 2005 ta sa, tun a 15 November 2015 ta sa. Elizabeth Renta ta ce ta samu mutum ɗaya yana da cutar HIV. Ta ce ta dinga ɗaukar man habbatu sauda tana ba shi 10 mil. Me 10 mil? Babban cokali ɗaya. Ta ce tana ba shi 2 times daily, tana ba shi sau biyu, da safe da yamma. Ta ce ta ba shi akan 6 month therapy, mana ta ba shi wata 6 na jinya. Ta ce after 6 month therapy there is no any detectable HIV virus in his body. Tsakanin wannan wata 6 ta zo ta yi bincike, ta ce babu wani alamar ƙwayar cutar HIV a jikinsa. Ta ce after 2 years therapy the HIV virus has gone. Bayan wata 24 an samu ƙwayar cutar ma Allah ya gudanar da ita. To kun ga wannan, mu abin da za mu ce, Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya warkar da al'ummansa ta hannun ko wanda ba musulmi ba. Sannan kuma karɓan gaskiya da karɓan magani a shari'ar musulunci a hannun musulmi da wanda ba musulmi ba, da mutumin kirki da mutumin banza, in dai bai ci karo da shari'a da aƙida ba, ya halatta mutum ya karɓa ya amfani da shi. Shi kuma Professor Robin Wood ya ce yana da marar lafiya da take fama da cutar kansar nono. Ya ce har ma sun ba ta shawara, suna ganin kawai yanke nonon za a yi. Sai mijinta ya ba ta shawari, ya ce su yi haƙuri su tafi su nemi magani na musulunci.
Bayan ta je umra ta roƙi Allah bisa damuwoyinta, sai ta dawo ta samu garin habbatu sauda, sai ta haɗa shi da zuma. Kullum sai ta ɗauki cokali ɗaya kafin ta karya ta sha. Bayan ta ɗauki cokali ɗaya ta sha kuma, sai ta ɗauki tafarnuwa dunƙule ɗaya, sai ta ɓare, sai ta haɗiya yanda ake haɗiyan ƙwaya. Sai da ta yi wata 6 zuwa wata 3 tana yi. Shi ma yake a tsakanin waɗannan watannin an nemi cutar kansar nono da gurbin rauni da gyamban, Allah ya tafiyar da shi, an warke, ya warke. Yasa in ka sa akan Google, ka sa "black seed powder and honey for cancer", suka ce hatta brain tumor, hatta prostate cancer wanda ɗa namiji yake samun matsalarsa, in za ka dinga shan man garin habbatus sauda da zuma kana haɗiyan tafarnuwa, suka ce da izinin Allah ko ya kama ka ko yana son ya kama ka, a tsakanin lokacin da kake sha, in ka bi ka'idan kiyaye ciye-ciyen wasu abubuwa, Allah maɗaukakin sarki zai warkar da kai.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi a duk inda suke. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidaru Sunna TV domin kawo muku shirye-shirye da ya shafi addinin mu. Zainab Musa Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mu haɗu a shiri na gaba.
هو الله الذي لا إله إلا هو.